Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin jigo. Ga abin da Shafi Gani Annabulisi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 118, babu dali, babi da yake magana akan harfin dali. Shi jigo wani irin icce ne da ake ɗora mashi wani irin tarin ƙasa a can wajen ainihin gindinsa, wanda za a riƙa jan ruwa da shi a wajen inda ake ba bayi na ruwa a wajen noman rani. Ga abin da Shafi Gani Annabulisi yake faɗa, yake cewa shi jigo yana nuni a bisa tafiya za a yi. Idan mutum ya ga jigonsa ya kare ko kuma ya tsaya ya ƙi yin aiki saboda igiya ta yi rako-rako ko wani abu makamancin wannan, ko ƙasa dunƙulalla da ake samu a can baya ta faɗi, to rayuwarsa ce ko tafiyarsa za ta ɓaci. Ko kuma a'a, ana iya kiran jigo a bisa wani kasuwanci ne wanda dole sai an yi tafiye-tafiye za a yi shi daga wannan wuri zuwa wannan wuri. Ko kuma a'a, wani ruwan sama za a samu mai daɗi wanda za a ji daɗi da albarka da shi, ko wani labari mai daɗi, ko kuma karatun Alƙur'ani. Jama'a, babi da yake da alaƙa da wannan jigon yana da bayani mai tsawo, sai dai jama'a su ci gaba da bibiyar mu a fassarar Mafarki TV. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.